Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci muke samun sanarwa cewa ranar 26 ga watan 10 shekara ta 2025, wato wannan Lahadi mai zuwa, a ranar Yawmun Rasulu, ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan rana ta zama Yawmun Rasulu ta ƙasa gaba ɗaya ta Najeriya. Wa'yanda Allah ya ba su ikon shigowa Kano domin taruwa da 'yan uwansu masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to suna iya shigowa. Wa'yanda kuma ba su samu damar shigowa ba, to duk inda masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a duniya, to ya fito a wannan rana. Masu majalisi su fito, masu maulidi su yi, masu bukukuwa su yi, duk inda suke lalle a ranar nan su fito su nuna wa duniya yau ranar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ana national working ranar ma'aikata ta duniya, haka ake yi duk jihohi, haka muke yi dukkanin ƙasa da jihohi, tarurruka ake yi ranar ma'aikata, ranar 'yan kwadago, ranar kaza, ranar kaza, a yi tara bukukuwa. To ranar manzon Allah ce, yawmur rasul. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cancanci mu bashi wannan rana, mu zo mu yi duk abin da za a yi, kuma rana ce da za a haɗe kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rana ce da za a haɗe kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rana ce da wato a tarihin musulunci da ya shigo ƙasar Hausa, gaskiyar magana kusan ƙarni guda ba mu taɓa ganin ranar da Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi lokaci guda ba. Kowane ɓangare da wannan da wannan da wannan an haɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiyar magana babu ran da tarihi ya nuna mana irin wannan rana. Saboda haka rana ce da za mu yi wa Allah godiya. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, akwai ranar Takutaha, rana ce wacce kowa idan ranar ta yi yana fitowa, masu majalisi su fito, masu biki su yi, masu taro su yi, kowa yana nuna manzon Allah kalar irin gudunmuwar da zai bayar a wannan rana. To ita ma Yawmur Rasul ya kamata jama'a sani ba fa yau aka saba Yawmur Rasul ba. Yawmur Rasul ta ɗauki shekara 10 ana yin ta. Wannan dai Yawmur Rasul ɗin ta zo ne da wani salo, salon haɗakar kan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kaɗai bambanta ta da ragowar. Saboda haka duk kamar yadda ake fitowa Takutaha, a fito a yi ta yaban Annabi, a fito a yi ta nuna farin ciki, a yi biki, a canza kaya, a yi murna, a yi farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma haɗin kan al'ummarsa a wannan rana. Muna son duk inda ɗan wato ɗariƙa yake, duk inda ɗan wato shi'a yake, duk inda ɗan ƙur'ani yune yake, duk inda ɗan ahlus sunna yake, a ziyarci juna, a yi zumunci, a haɗa kai saboda manzon Allah, a nuna cewa fa yau ranar Annabi ce, al'ummar manzon Allah ce. Wannan shekaru da ya ƙare a sallam yana ƙoƙarin haɗa kan wannan al'umma, to mu nuna masa, mu gode wa Allah cewa mun amsa kiranka ya Rasulullah, mun fito mu nuna wannan rana ranar ka ce, ranar ka ce, ranar ka ce. Saboda haka muna kira ga dukkanin waɗanda suke a zuciyarsu akwai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Yawmur Rasul ta zama National Yawmur Rasul Celebration for all lovers of the Prophet Muhammad across the nation, 26 October 2025. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ka nuna mana wannan rana, Allah ka nuna mana wannan rana. Wannan rana tana da taken kalbi ma'aka ya Rasulallah, kalbi ma'aka ya Rasulallah. Zuciyarmu tana tare da kai ya annabin Allah. Ƙarfinmu, zuciyarmu, ruhinmu mun ba da shi fansa gare ka. Allah ka haɗe kan wannan al'umma, Allah ka haɗe kan wannan al'umma, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, a daidai wannan lokaci ita ma gwamnatin jihar Kano ta ba da sanarwar cewa ta ɗage taronta, ta ɗage hutu da take bayarwa na wato ta ɗage hutu da take bayarwa na ranar Asabar ta ƙarshen mako da akan yi don tsafta ko ƙarshen, sorry, ƙarshen wata don tsaftar muhalli. Ta ɗage shi ne saboda taron wato bukukuwan gargajiya da kuma hawan kalankuwa da kuma hawa ma da za a yi. Sarkin Kano ma zai yi hawa a ranar Asabar domin a tabbatar da an raya wannan rana ta ranar Asabar. Mu kuma masoya manzon Allah, ranar Lahadi za mu fito, mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mu tabbatar da cewa mun nuna wa duniya.
Cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabinmu, kuma abinda ya zo yayi na fitar da al'umma da kararrabuwa. Annabi sallallahu alaihi yana ce, Allah subhanahu wataala yana cewa, ku tuno irin ni'imar da Allah ya muku, iz kuntum a'da'an, da kun kasance magautan juna, fa allafa baina qulubahum, Allah ya hada zukatan ku guri guda, fa asbahatum bi ni'matihi ikwana, kuka wayi gari cikin ni'imar Allah da ya baku manzon Allah, kuka zama ƴan uwa. Wa kuntum ala shafa hufratun minan nar, da kun kasance akan zazar jahannama, fa anqazakum minha, Annabi Muhammad ne ya tsawamar da ku daga cikin wannan wutar. Allah subhanahu wataala, mun maka godiya, mun maka godiya, ba za mu iya kidanye rahamarka da kai mana bana tuwo mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yau za mu kwaikwaita wannan, za mu waye gari duk wani wato abu da ke tsakaninmu, duk wani abu da ke tsakaninmu wanda yake tsakaninmu, tsakanin wato rabe-raben kawuna, wancan dan ɗariƙar Ƙadiriyya, dan ɗariƙar Arusiya, dan ɗariƙar Tijjaniya, dan Shi'a, dan Izala, duk ba salafe ba wahabi, duk mun haɗu akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani bambanci. Mu fito gaba ɗayan mu mu nuna ranar ta manzon Allah ce, yau ranar Islamu ce, mu nuna wa makiya Allah, mu nuna wa makiya Allah, mu nuna wa makiya manzon Allah cewa wannan al'ummar da suke son su wafasa ta, su tarwatsa ta, to lallai Ubangiji ya haɗe kawunan mu. Kuma in Allah ya yarda, bijayi Rasulullah sallama, Allah zai tabbatar da wannan haɗuwar kawuna, wannan kuɗaɗe da ake ta kashewa, ake ta kashewa, ake ta kashewa domin a raba kan wannan al'umma. Alfaro manzon Allah, Allah zai haɗa kan wannan al'umma. Wallahu mutimma nurahu walau karihal kafiruna. Allah zai cika wannan haske ko da kafirai ba sa so. Wallahu mutimma nuruhu walau karihal mujrimuna. Ko da mujrimai ba sa so, ko da munafikai ba sa so, ko da mutanen Mossad ba sa so, lallai wannan haske sai Allah ya cika shi. Alfarau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shugaban ƙasar China ya ce ya zama wajibi a kamo Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu kuma a gurfanar da shi gaban kotun miyagun laifuka ta duniya. Ku dai zo ku ji yadda wannan labarin yake. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya hau kujerar naƙi tattare da makomar Gabas Tsakiya da kuma kisan gillar da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ma Falastinawa. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya shaida ma ƙungiyar Turawan Yamma cewa, wato European Union, dole ne su tabbatar da sun shirya takaddun kama Benjamin Netanyahu. Shugaban ƙasar China da ya zargi European Union ne da ɗaure ma shi Benjamin Netanyahu gindi a kisan gilla da kuma kisan kiyashin da yawan Falastinawa a zirin Gaza. Sannan ya ce idan dai har suna so zaman lafiya a duniya, dole ne su tattara takaddun, wato arrest warrant na kama Benjamin Netanyahu saboda miyagun laifukan da ya aikata na yaƙi da kisan gilla da kisan masu rauni da kuma kisan waɗanda ba su ji ba su gani ba. Wannan dai ƙalubalen ya fito yau ne daga fadar shugaban ƙasar China, wanda ya tabbatar mana duniya cewa ba za su zura ido ana ƙyale Benjamin Netanyahu yana shawagi a duniya duk inda ya ga dama ba, duk da cewa ya kisan kiyashi kuma ya kisan rashin imani, ya kaddamar da gurguzu rashin imani a zirin Gaza. Saboda haka yanzu wannan kalubalen an tura shi ma Tarayyar Turai kuma ta duba ta tabbatar da cewa ta ci ko hannu da Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila. Kamar kuka sani, a halin yanzu ƙasashen duniya da dama suna jiran Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shiga ƙasar su, wanda yana shiga ƙasar su za su cafke shi. Kotun duniya ta ƙara tabbatar da aniyarta ta kamo Benjamin Netanyahu kuma a gurfanar da shi a gabanta, inda akalla ƙasashe 145 da suke cikin wannan kotun ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ko kuma a ce babbar kotun miyagun laifuka ta duniya, wadda suke jiran yanzu Benjamin Netanyahu ya shiga ƙasarsu domin su kama shi su miƙa wannan kotun domin ya fuskanci hukunce-hukuncen miyagun laifukan da ya aikata a duniya a halin yanzu. Da dai ana ɗauka abun kamar wasa, tamkar shamilatin ɓangaro, amma wannan magana ta Xi Jinping, shugaban ƙasar China, wanda ya fita yau, ta ƙara mai da hannu agogo baya, sannan ta ƙara tabbatar da duniya cewa duniya bata yafe ma rashin imanin da Benjamin Netanyahu ya kaddamar ba a zirin Gaza. Shin a ganin ku, idan har aka samu nasarar kama Benjamin Netanyahu, wani irin hukunci ya kamata a yanke mashi a babbar kotun duniya gaban uwaye da kakanni, gaban kowa da kowa? Ku sa mu ra'ayi a comment section.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya ce ƙasar Isra'ila ba za ta mamaye yankin gaɓan yamma da kogin Jordan ba. Ko ɗazun mutane da dama suna tambaya na, na sha faɗin garuruwan yankin ƙasar Falasɗinu, wasu yankuna ne kusan guda uku wanda tun daga Geneva Convention, wato taron Geneva, zuwa sa hannun da aka yi a birnin Oslo da sauran dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya wanda suka amince yankin gabashin birnin Kudus mallakin Falasɗinu ne, yammacin birnin Kudus mallakin Isra'ila ne, yankin Gaza Mallakin Falasɗinu ne. Yankin gaɓan yamma da kogin Jordan mallakin Falasɗinu ne. Wasu garuruwa ne ke yankin gaɓan yamma da kogin Jordan? Akwai Jericho, akwai Ramallah, akwai Nablus, akwai Nazareth, akwai garuruwa da dama a wannan yankin, wanda shine yanzu ƙasar Isra'ila ta yi ƙoƙarin cewa za ta mamaye ta hannun majalisar dokokinta, wanda wani ɗan majalisa da ake ce ma Omar Muaz ya kawo ƙuduri a majalisa na Knesset, wanda da dama daga cikin 'yan majalisar suka amince da ƙudurin. To, shugaban Amurka ya ce ya yi ma ƙasashen musulmi da ƙasashen Laraba alkawari yankin gaban yamma da kogin Jordan mallakin Falastinu ne, kuma Isra'ila ba za ta mamaye shi ba. Ya ƙara jaddada wannan maganan. To amma ya yi justifying maganganun shi, na sha faɗa, saboda shugaba Trump shine ya sa halema Isra'ila ta mamaye gaba ɗaya birnin Kudus, kuma shine ya sa halema Isra'ila ya ce ƙasar Amurka ta yadda ma Isra'ila ta mamaye tuddan Golan gaba ɗaya, Golan Heights, wanda a dokokin duniya haramun ne, ba daidai ba ne. Sannan a yanzu su ce kuma sun yi wannan, ya ce bai yadda ba. Wannan labari ne, duk da a tunanin da shugaba Trump yake yi, ba kuma tunanin shi ba kaɗai, da gaske ne ƙasar Isra'ila ta watsa mai ƙasa a ido kamar yadda na faɗa. Kuma a wannan lokacin sakataren harkokin wajen Isra'ila, wato Marco Rubio, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya kai ziyara birnin Tel Aviv da Jerusalem, ya gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu, wanda a wannan bayanin yake cewa ba yanda za a yi ƙasar Isra'ila ta amince da wata ƙasa a kawo jami'an tsaron ta Gaza wanda Isra'ila ba ta yadda da su ba. Wanda ni na ƙalubalanci wannan maganan, kuma ya ci karo da maganan da shugaba Trump ya yi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, a sideline taro da aka yi da ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmai. Kuma duk ba akan wata suke magana ba, akan Turkiyya ne, wanda dole ƙasar Turkiyya ta kasance a Gaza, kuma za ta kasance a Gaza. Kuma a yanzu ma akwai jami'an ƙasar Turkiyya a Gaza suna ba da agaji na gaggawa, tun daga zaƙulo mutane matattu a ƙasan ɓuraguzan gine-gine zuwa kai agaji na asibiti da wanda suke buƙata na musamman. Ƙasar Turkiyya ta kwashi mutane da dama marasa lafiya, ta fita da su ta yankin Rafah zuwa ƙasar Misira, ta ɗibe su zuwa birnin Istanbul da birnin Ankara da birnin Izmir na ƙasar Turkiyya, suna neman lafiya. So dole ne ƙasar Turkiyya ta taka rawan gani a yankin Gaza. Shi Marco Rubio duk akan ƙasar Turkiyya yake wannan maganan, kuma ba abu ba ne mai yiwuwa, saboda ana ɗasawa ƙwarai da gaske tsakanin Turkiyya da ƙasar Amurka. Shugaba Trump yana ɗaukan shugaba Recep Tayyip Erdogan abokin shi, ɗaya daga cikin manyan abokanan shi. Kuma Trump yana ɗaukan ƙasar Turkiyya ƙasa mai mafi muhimmanci, saboda ita ne ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan sojoji a ƙungiyar tsaro na NATO banda ƙasar Amurka. Kuma ita ne ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfin soja a ƙungiyar tsaro na NATO banda ƙasar Amurka. To ta yaya za a ce an yasar da ƙasar Turkiyya? Kuma daga gefe su ƙungiyar Hamas suna son Turkiyya ta kasance a yankin Gaza, saboda a yanzu haka akwai jagororin ƙungiyar Hamas a ƙasar Turkiyya da dama suna zaune, gwamnati na biyan su, hankalinsu a kwance, babu tare da wani matsala da sauransu ba. So maganganun nan ba wasu maganganu ba ne wanda za su yi daidai ko wanda mu za mu ɗauka ko wanda duniya ma za ta amince da shi. Ya dai ce Isra'ila ba za ta mamaye yankin gaɓan yamma da kogin Jordan ba. Lokaci ne zai tabbatar mana haka. Ku menene tunaninku ko menene shawaranku, me kuke gani? Rubuta mana a comment section. In akwai wani ƙarin bayani, insha Allah za mu kawo muku. Ku like, ku following, ku share.